يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa da wannan fusaku masu tarin albarka domin ci gaba da wannan shiri wanda muka yi masa take da makarantar watan Ramadana, wanda shiri ne da zai tsaya ya kawo mana manya-manyan darussa da za mu amfana da su a wannan makaranta mai tarin albarka, wato makarantar da take cikin wannan wata na Ramadan. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da ni da ku ga baki ɗaya da waɗannan darussa da za mu ji, kuma ya ba mu damar yin aiki da su. A baya, idan mai kallo yana biye da mu, mun ƙalailaice magana akan abubuwa kamar haka. Na farko, mun ɗauko magana akan yaya ya kamata a matsayinmu na musulmi mu fuskanci wannan wata na Ramadan tun daga farkon shigowarsa. Akwai abubuwa da na ambata guda huɗu wanda ya kasance magabata na ƙwarai sukan yi wannan domin me su samu damar yadda za su ribaci wannan wata mai tarin albarka. Bayan mun yi wannan, muka gangaro muka taho magana akan abin da ya shafi nau'uka na mutane, ko kuma in ce kala-kalan azumi da mutane suke yin su, wanda wannan zai ba mu haske, zai ba mu dama mu tsaya mai tintintini, mu tsaya mai wa azuminmu da muke yi karatun tanutsu, mu gwada shi mu gani yaya azuminmu yake game da irin waɗancan ragowar azumumuka da mutane suke yi. Wanda mun yi bayani azumi, akwai azumin gama gari da kuma azumi na salihan bayi da kuma azumi na irin mutanen da yake sun kai matuƙa, sun ɗara ga salihan bayi, sun samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kowanne mun yi bayani akan irin yadda ya kamata, yadda azumukansu yake, kuma mun yi ishara zuwa ga wanne ne ya fi, wanne ne wanda idan ka yi shi insha Allahu ta'ala ake sa ran cewar za ka samu wannan, za ka samu amfanuwa da wannan makaranta mai tarin albarka wanda wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, ya kunsa. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan ayyukan mu gabaki ɗaya. Yan uwa masu daraja, kai tsaye zan ɗauko mu daga wancan bayanai mu faɗa wani abin da yake yana da alaƙa da wannan darasi namu, shine mai sanin menene wannan wata yake ɓanta da shi, menene abubuwan da watan Ramadan yake ɓanta da su akan ragowar sauran watanni. Wannan zai ba mu dama lokacin da muka zo muke yin bayani akan darussa da za mu amfana da su a wannan makaranta, to ya kasance abubuwan nan sun shiga raɗau, mun ji su, mun kuma gane su, saboda me? Wasu abubuwa ne wanda dama mun riga an yi bayaninsu a baya, ba yanzu ba ne ba za su zo mu mana sababbi. Sanin abubuwan da watan Ramadan yake ɓanta da shi yana da matuƙar muhimmanci. Wannan ne zai baka dama ka tsaya ka ga to shin menene bambanci tsakanin wannan wata da watanni na shekara da muke da su gabaki ɗaya. Sanin wannan zai baka dama ka fahimci lalle wannan wata ba ƙaramin wata ba ne ba. Darajarsa da ƙimarsa da matsayinsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba ɗaya take da ragowar watanni na musulunci da suke ragowar watannin shekara gabaki ɗayansu ba. To da wannan ne za ka fahimci cewar lalle abin da ake so ka yi a wannan watan ya sha bamban da abin da ake so ka yi a waninsa na daga ragowar watanni. To shi sa fito da waɗannan abubuwan tabbas zai taimaka mini Zai taimaka maka, zai taimaka miki, zai kuma taimaka mana gabaki ɗaya gurin amfanuwa da wannan wata mai tarin albarka da kuma darussa da abubuwan da suke cikinsa bi iznillahi ta'ala. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka sani cewar wannan wata Allah subhanahu ta'ala ya keɓance shi da wasu abubuwa wanda babu su a wasu ragowar watanni in ba watan Ramadana ba shi kaɗai. Abubuwan suna da yawa, amma kasancewar yanayin lokaci, insha Allahu ta'ala zan fi ba mu ƙarfi, zan fi ba da ƙarfi wajen bayanin abubuwan da suke su ne za su ja mana rabauta duniya da lahira. Domin wannan rayuwar gabaki ɗayanta, kamar yadda muka riga muka sani, rayuwa ce takaitacciya. Kowane ɗan adam yana buri a wannan duniya ya zo ya shuka abin da zai girba ne a gobe alkiyama. To don haka kaga kenan barbar hanya da za ta ɓullar da mu shine mai sanin menene ya kamata mu aikata shi wanda zai ɓullar da mu mu samu rabauta duniya da lahira, gobe kiyama mu samu shiga cikin aljanna. To don haka kai tsaye ina ga mu ɗauko abubuwan da suke da alaƙa da Ramadan da kuma alaƙarsa da samun yarda ta Ubangiji, Ramadan da samun rabauta gobe a kiyama, Ramadan da shiga aljanna. Ta koda ta iya wannan abubuwan kaɗai muka takaita, za mu tabbatar da cewar watan Ramadana wata ne da ya yi fintinkau ga ragowar watannin musulunci. Wata ne da ya keɓanta da wasu abubuwan da wasu watannin ba su da shi. Kai tsaye idan muka tsaya muka kalli watan Ramadan, ya 'yan uwa masu daraja, za mu gani abu na farko da ya yi fice da shi, ya kasance ya yi fifiko akan ragowar watanni na shekarun musulunci, shine mai wata ne da azumtarsa faridatun min fara'idul Islam. Azumtar wannan wata farilla ne daga cikin farillai na addinin musulunci. Kamar da muka riga muka sani, rukunai na addinin musulunci guda biyar ne. Na farko shine shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka faɗi haka, ka furta shi da baki, ka ji a zuciyarka tabbas ka gamsu da wannan cewar babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma cewar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne. Ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka furta a bakinka, ka kuma ƙudirce a zuciyarka, sannan kuma a gabanka aikace ka aikata haka din. Duk wani abun da ya kasance zai ci karo da wannan shaidawar ka babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka kauce masa, sawa'un a faɗa ne ko a aikace. Ba kai babu riya, babu kai babu shirka, ba kai babu ɗaukan wani aiki ka jingina shi wanda ya kasance aiki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne zai yi shi. Cewar ka Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam manzan Allah ne, shi ma ya kasance mai ka gamsu da haka din, ka faɗe shi a baki, ka kuma ƙudirce shi a zuciyarka, sannan kuma mai a aikace kana aikata irin wannan din ta hanyar bin sunnoninsa da dukkan abin da ya tabbata da gare shi cewar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan. Wannan shi zai baka cikakkiyar dama ka tabbatar da cewar abin da ka faɗa ɗin nan da gaske kake. Abu na biyu shine mai iqamus sala, tsaye da sallah, wajibi ce wannan. Domin bambanci tsakanin musulunci da kafirci yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ake bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine sallah. Ko tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwa, domin ita ce farkon abin da bayan kalmar shahada ranar alkiyama abin da za a fara aunawa daga cikin ayyuka na bayi ita ce sallah. Idan ya kasance ta gyaru, to shi kenan gabaki ɗaya mai dukkan ibada ana sa ran insha Allahu ta'ala matuƙar ka tsaya ka ba da ita, ka yi ta yadda ya kamata ka yi ta, irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi sallan nan wanda ya mana umarni ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar irin yadda nake yin sallah. To matuƙar ana sa ran in dai ka tsaya ka yi ta guda biyar ɗin nan da ake so ka yi ta a yini da rana, to tabbas bi iznillahi dukkan ragowar ibadu da aka kallafa maka su za a ga ma'ana ana sa ran insha Allah ka riga ka yi su, ka ba da su yadda ya dace. Saboda nauyin sallah da yadda ake yin ta koyaushe kusan a rana sau biyar ɗin nan, matuƙar ka tsaye tsayawa ka ba da ita kayi, to duk ragowar da za su biyo bayan ta na ragowar ibadu kuma za a gani suna da sauƙi. Sai ya kasance tana da wannan matsayin a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa wanda ya kasance yana yin sako-sako a gurin sallah musamman lokacin Ramadan, ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah. Sallah tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke rabautar da mutum a ranar alkiyama, kuma wajibcinta da zamewarta tilas da girmanta yakan ƙaru idan ya kasance kana cikin watan Ramadana, musamman mata, ‘yan uwa iyayenmu mata.
Yana kasance yana ɗaya daga cikin lokacin da ake samun sakaci. Sakamakon ta ce ta tara ayyukan gida, kayan shan ruwa, shirye-shirye da makamantar irin wani abubuwa, sai gani sallolin kusan haka ake musu a shan ruwan tsuntsaye. A zahar ba za a yi ta ba sai dab da la'asar, ko kuma la'asar ɗin a haɗa ta a yi ta a zahar da la'asar. Magariba ba za a yi ta ba, ana ta ɗawainiyar shan ruwa da sauransu, sai an fara kiran sallar isha'i ko makamantansu. Wannan wasa ne da sallah. Yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ake yin sa na saɓo a watan Ramadan, wanda kuskure ne wannan. Ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah. Wata ne da muke so ya sada mu da Ubangiji, ya sada mu da rahamar Ubangiji. To kuma dan menene za mu zo mu ringa ɗauko abin da take mai matuƙar muhimmanci da daraja da kima, ita ce sallah, ya kasance kuma muna wasa da ita? To rukuni na biyu kenan. Rukuni na uku, bayar da zakka. Ita zakka, bayar da zakka wajibi ne ga wanda ya kasance kuɗinsu ya kai irin kamar yadda shari'a ta yi mana bayani, suna da kuɗi, dukiyar da ta kai nisabi ta kuma shekara, to lokacin nan wajibi ne su tsaya su kasa dukiyar su kashi 40, su ɗauki kashi 1 su bayar da ita saboda Allah subhanahu wataala, ba dan wani abu ba. Allah subhanahu wataala ba zai amfani da wannan dukiyar da taka wannan yanki ɗaya da zaka bayar cikin 40 ba. A'a, zaka yi ne na farko kai Allah zaka yi wannan ne saboda me? Allah maslahar ka ce, kai zaka amfana. Domin me? Allah subhanahu wataala zai kiyaye maka wannan dukiyar taka, zai sa mata albarka, zai sa kuma mutanen da za ka ɗauki dukiyar nan ka ba su, Allah subhanahu wataala zai sa musu ƙaunar ka a zuciyarsu. Kaga dai duk amfanin kai ne zaka je ka wannan, an kiyaye maka dukiyarka, an haɓaka maka ita, sannan kuma mutane suke kewaye da kai a matsayinka na mai kuɗi, kana buƙatar ka samu mutane za su ringa taimakon ka, suna ƙaunarka, suna son ka. To ka ba su dukiyar nan, ɗaya daga cikin abubuwan da za su maka, yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka su ƙara son ka, su ƙara ƙaunarka, su ƙara kiyaye ka kai da lafiyarka daidai gwargwado da kuma wannan dukiyar taka, su ƙara taimaka maka gurin kiyaye maka wannan dukiyar taka. Kaga kenan gabaki ɗaya amfanin kai da kai wa kanka kuma kanka zai da Allah subhanahu wataala baya buƙatar komai daga wannan ɓangaren. Rukuni na huɗu shine mai azumin watan Ramadan. Azumtar watan Ramadan wajibi ne, wanda shine mahallin shahid a nan gurin. Azumtar watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wajibi ne wannan. Sai rukuni na biyar shine yin aikin hajji ga wanda ya samu dama. Liman istata ilaihi sabila, hajjul bait liman istata ilaihi sabila. Aikin zuwa aikin hajji, bai da wannan zuwa ka yi wannan babbar ibada, amma gawa ga wanda ya kasance ya samu ikon yi, yana da dukiya ko yana da lafiya, yana da guziri da makamantan irin waɗannan abubuwa wanda shari'a ta riga ta yi bayanin su. To a nan gurin kaga za mu fahimci muhimmancin azumi a nan kenan. Ɗaya ne daga cikin ma'ana farillai na addinin musulunci, wanda duk mutum ya shiga addinin musulunci, ba yadda za ka shiga addinin musulunci sai ka yi imani da waɗannan abubuwa. Bayan ka yi imani cewa shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, ragowar abubuwan da za su mai da kai cikakken musulmi shine waɗannan abubuwa guda huɗu: sallah, zakka, azumi, yin aikin hajji ga wanda ya kasance yana da iko kamar yadda shari'a ta tanada. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ka duba ka gani wani irin kira ne wanda yake ɗauke da tausayi da jin kai a cikinsa. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa an farlanta muku yin azumi, mun farlanta muku yin azumi. A wannan yake alaƙa wannan shi karan kansa kiran, ka duba ka gani, ba kawai irin tsiyan nan aka yi wa mutane da makamantansu ba. Idan kuma kuna ko da wani kansa ko tunaninsa zai kai cewar to ya aka yi mu kaɗai aka farlanta wannan azumin, mu ne za mu fara da kanmu za a gwada a gani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kama kutiba alal ladina min qablikum. Wannan zai sa ka ji sanyi a ranka a matsayinka na musulmi, ka fahimci cewar wannan ibadar ba wai an farlanta maka ita ba ne ba domin a takura maka. Ka fahimci cewar wannan ibadar ba an farlanta maka ita ba ne ba ana ganin cewar ba za ka iya ba. A'a, ana so ka fahimci cewar wannan ibadar an farlanta maka ita ne kamar yadda aka farlanta wa al'ummar da suke bayan ku, al'ummar da ta shuɗe. Ma'ana kaga kenan abu ne da zai iya yiwuwa kenan, tunda al'ummanin da suka shuɗe Allah subhanahu wa ta'ala ne ya san iya yawansu, Allah ne ya san iya adadin su. Sun yi, an farlanta musu kuma sun yi ta, sun zo sun gama sun shuɗe. To kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama mun farlanta muku ku yi wannan azumin na watan Ramadan. A nan gurin shine malamai suke faɗa cewar me wannan yake nuna maka cewar ai wannan ibada ta azumi Abu ne da yake nuna cewar tabbas maslahatta, gwaggwaɓar lada, darussan da suke cikinta, alfanu da ke cikinta yana dacewa da kowane lokaci. Ruwa gani ya dace da wancan lokacin. Shi sa Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da barinta, ya ci gaba da wanzuwa akan al'ummomi har muka zo mu karan kanmu nan gurin, saboda me? Alfanun da ake so a samu ga waɗancan al'ummomin da suka shige shine nafsin alfanun da ake so a samu ga al'umma ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda kuma malamai suka yi mana bayani cewar fihi tanshitun ala tanafus, wannan yake nuna mana cewar me akwai nishaɗantar da ran ɗan adam da ake so a yi akan cewar ka tsaya ka yi sa'insa, ka yi gogoriyo, ka yi sauri, ka yi tsere, ka yi musabaka gurin mai samun wancan, kamar yadda waɗancan al'ummomin da suka wuce suka samu rabauta, suka samu tsira sakamakon tsayawa suka tsefe, suka kalailece wannan ibada ta azumi, suka yi ta yadda ya dace. To kai ma so ake yi ka yi rigegeniya, kai ma ka yi muza, kai ma ya kasance mai kana gogoriyo da kai da su akan cewar kai ma ka ga kamar yadda suka samu suka rabauta, to kai ma ya kamata ka tsaya kai wannan ibada taka kamar yadda ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun farlanta muku wannan abu ne ba dan wani abu ba, ba dan mu wahalar da ku ba, ba dan kawai mu azabtar da ku da yunwa da kishirwa ba, ba dan mu hana ku biyan bukatun ku ba, ba dan mu hana ku faɗan abin da kuka ga dama ba. Menene dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wannan abun? La'allakum tattaqun. Domin me? Ku samu ku kasance cikin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan gurin me ake so kenan? Alaƙa ake so kai tsaye tsakaninka da Allah a gina. In ma akwai ta, in babu ita a gina ta. Idan akwai ta a ƙara ɗaga ta, a ƙara ɗaga ta daga yadda take matakinta na ƙasa to ta yi sama. Ya kasance ka samu taƙawa, jin tsoron Allah. Domin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala shine mabuɗin dukkan alkhairi a rayuwar nan. Jin tsoron Allah subhanahu wata'ala shine mabuɗi na samun tsira duniya da lahirar nan gabaki ɗaya. To ka duba ka gani, ka duba ka gani. Wannan ibada da girmanta da makamantansu ba an shar'anta ta madai domin a wahalar da kai hakurin, a'a, wani abu ne ake so kai a matsayinka na ɗan adam ka amfana da shi, shine mai samun takawa. Ya kasance kana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala akan wani. Domin ita tsoron Allah kamar yadda kuke ji kuke ganin ta ɗinnan kalmar tsoron Allah, duk wanda yake da wannan siffa to za ta zame masa tarnaki ga dukkan fadawa abubuwan da ya kasance aiki ne na asha, wanda kuma kai tsaye wannan abin zai baka damar rabauta da tsira, ka samu gwaggwaɓar ladan da ake samu ranar gobe alkiyama. Malamai a nan gurin suke mana bayani akan cewar ka duba ka gani, a cikin wannan abun akwai abubuwa masu ɗimbin yawa. Shar'anta maka Ramadan, farlanta maka shi da aka yi, na farko ka bar abu ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala, shi karan kansa wannan da'a ce. Ka bar ci abin da yake halal ne, ka bar sha wanda yake halal ne, ka bar biyan bukatunka musamman ga abin da ya shafi harkar kusantar iyali wanda in kai shi lada zaka samu, amma duk ka bar shi ba dan saboda me? Ba dan ba za ka iya ba, saboda me? Ka bar shi ne saboda Allah. To kaga anan gurin shi karan kansa lada ne. Yin ka cewar kai azumin kayan shi lada ne. Kamewar ka akan waɗannan abubuwan da aka hana ka kar ka yi sun kame din lada zaka samu. Bayan wannan kuma wani abin da ake so a tarbiyyantar da zuciyarka akai shine me? Ya kasance kana da abin da ake ce masa muraqabatun nafs. Kai da karan kanka zaka iya zuwa ka zama ɗan sandan karan kanka, ta yadda zaka tsaya ka ringa yi wa zuciyarka tarnaƙi da dabaibayi. Zaka ringa hana ta, kana tsawatar da ita, kana tsayar da ita. Domin me? Lokacin da aka hana ka ci, aka hana ka sha, aka hana ka zuwa ka zai wa iyalanka ka biya bukatarka, ko ana ka zage-zage ko maganganun da basu dace ba ko makamantan irin waɗannan abubuwan, za ka iya zuwa ka je ka yi su a ɓoye. In ka shiga ɗaki ka rufe, za ka iya ɗaukar ruwanka ka sha, ka ci abincinka, ka je wa iyalinka ka rufe ɗaki ka je mata, ko ka je ba wanda wannan kai da mutum ka zage shi da makamantan irin wannan abubuwa. Ba wani abu ne wanda misali za ka ga za ka je nauyin yin su a ɓoye, amma me so ake a gina zuciyarka akan cewar ya kasance kai karan kanka ka zama ɗan sandan kanka. Zuciyarka ya kasance ka sabar mata da cewar ka ringa tsayar da ita bisa bin dokokin Ubangiji, ka tsawatar da ita akan bari nayi, yi nayi, bar na bari. Kai da karan kanka. Isa a nan gurin zaka ga ibada ce wanda take kunshe da wannan abubuwa. Za ta koya maka yadda zaka ringa muraƙabar nafsinka, zaka ringa bibiyarta akan duk abubuwan da aka umarce ka. Shin abin da aka ce mun nan in yi, na yi shi yadda ya dace?
Kai da karan kanka ka tsaya ka yi karatun ta nutsu. Yana ɗaya daga cikin darussan da za mu zo insha Allah za mu faɗaɗa bayanai akan su, yadda misali muhasabatun nafs da muraqabata, duk wannan yana ɗaya daga cikin ibadar da abin da za mu iya fita da shi cikin darussan da za mu amfana da su a watan Ramadan. Kamar yadda kuma a yin azuminka, ƙin barin ci da sha da biyan bukatunka da makamantansu, akwai tadyiq alama jari shaitan, takurawa hanyoyin da shaitan yake bi yake gudu a jikinka, wanda zai je ya harzuka ka je ka faɗa wa abubuwan da ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya hana ka ko ya hana wannan ɗinsu. Mun sani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana inna shaytana yajri fil insani majrad dam. Shaitan da kuke gani yana gudu a cikin jinin naki ko cikin jikin mutum kamar yadda jini yake circulation a jikin mutum, yadda jini yake bibiya yake bin dukkan gaɓoɓin mutum gabaki ɗaya tun da kansa har tafin kafafunsa yake bibiya yake watsawa, don da wannan ne kake samun dama da kake gudanar da abubuwan ka cikin hikimomin Ubangiji. To haka shi ma shaiɗan yake yawo yake tafiya a cikin jikin ɗan adam. So lokacin malamai suka mana bayani, lokacin da mutum ya kasance yana cikin ibada ta azumi, to yana takure wannan sassa ko kuma gaɓoɓa da shaiɗan yake samu yake bi a jikin mutum ne. Takure shi kake yi, hana shi sakat kake yi, kamar wani sasari kake zuwa kake ƙaƙaba masa, ba zai iya barin, ba zai iya samun damar da zai iya zuwa ya samu dama a kanka ba, da har iya zai iya zuwa ya tunkuɗa ka je ka faɗa da akan wasu wannan. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da wani tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga ɗan adam, wanda yake nuna tabbas cewar rahamar yake so mu samu a wannan wata. Duk wata hanya ta lalata, duk wata hanya ta fitsara da shaidan zai zo yi wannan, Allah subhanahu wata'ala sai ya kange ka da shi. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. So wannan yana ɗaya daga cikin miza ta farko da watan Ramadan yake da shi, wanda ba zai wahala ka iya samunta a wani wata in ba shi din ba. Abu na biyu, wata ne shahru nuzulul Qur'an. Abinda wannan wata yake banta da shi, wata ne da Allah subhanahu ta'ala yake saukar da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Alqur'ani a cikin sa. Malamai suke mana bayani abin da ake nufi a nan shine ma'ana fara saukar da Alqur'ani, domin an fara saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr wanda yana cikin watan Ramadan. To shi karan kansa wannan kaga ba ƙaramin abu ba ne ba. Ka duba ka gani Allah subhanahu wataala idan muka koma cikin suratul Baqara za mu gani Allah subhanahu wataala yana gaya mana yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan to shine allazi unzila fihi alquran, shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. An fara saukar da alqur'ani a watan Ramadan a Lailatul Qadr. Allah subhanahu wataala sai yake mana bayani akan wannan alqur'ani, wanda bayanin abin da aka saukar na girman wannan alqur'ani shi zai baka damar ka fahimci muhimmanci da girma na wannan watan da aka saukar da shi a ciki. Wannan alqur'ani Allah subhanahu wataala ke gaya mana, ke ce mana hudan linnas, ku sani tabbas shiriya ne ga mutane. Wannan tabbas haka yake. Duk wanda ya karanta alqur'ani ya zauna ya yi tintintini a bisa ayoyin da suke cikinsa, wallahi zai tabbatar da wannan abu. Shiriya ce, tabbas shiriya ce ga mutane. Wanda ya bi shi wallahi tabbas zai tsira. Duk wata damuwa ka sai ta yayi, duk wani balahara da zaka shiga da tashin hankali sai ya yayi. In ku ka bijire masa, ka ƙi amfani da abin da ke cikinsa, to kana cikin wahala duniya da lahira kuwa. Isa a nan gurin tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yayi gaskiya yake ce mana hudan linnas. Ka sani cewar wallahi alqur'ani shiriya ne ga mutane, kuma shiriyan nan ta kowane irin ɓangare. Don haka ya kai dan uwa, ya ku yan uwa, ya kamata mu koma ga alqur'ani, mu zauna mu tintintini a game da shi. Watan da muke ciki, watan Ramadan ɗin nan, wata ne da ake so ka yawaita karatun alqur'ani a cikinsa. Ko ba irin karatu na zuƙu ba kawai ka sauƙi, a'a, abin da ake so matuƙar kana so abubuwan da suke cikin alƙur'anin ka amfana da su, to ya kasance duk abin da ka ɗauka, duk wata gaba, duk wata sala tashi, to ka tsaya ka yi masa karatun tanutsu, ka zauna ka yi tintintini a kai. In aya ka karanta, ka zauna ka ga me ya kama, menene a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake so na yi, menene yake so na bari. Sa magabata na ƙwarai ya kasance sukan ɗauki lokaci guda, sai su ɗauki lokaci mai tsawo akan sura guda ɗaya.
Su ɗauki shekaru, shekara 8, shekara 10 a suratul Baqara suna karanta ta. Ba wai dan ba su iya ba, sun iya, Larabawa ne, Qur'anin da Larabci sauka, Larabawa ne, sun sani, sun fahimci abin da ake nufi, amma me tsayawa suke duk abin da suka karanta sai sun ƙoƙarin sun ɗabbaka me wannan aya take umarni da shi na umarni su, me wannan ayar take ta hane su da shi na hani su hannu su bari. To da haka shi sa suka zama wata irin al'umma wadda ke ta sha bamban da irin al'ummar da muke ciki yanzu. So ya kamata ya kasance wannan Alkur'ani, musamman a wannan wata da muke ciki, wata mai alfarma mai daraja, watan Ramadan, ya kasance ya zame maka shirya ɗin. Duk shirya da take cikinsa ka karanta, ka bibiye ta, kuma ka yi ƙoƙarin aiki da wannan shirya ɗin. Abin da aka nuna maka cewar ya saba wa shiriya ta daidai, ya saba wa hanya madaidaiciya da ke cikin wanda Alƙur'ani ya zo da su ya hane mu, to mu yi ƙoƙari mu kauce masa. Domin a kauce masa nan shine sa'ada da jin daɗi na duniya da lahira yake ciki. Don haka ya kamata mu rungumi Alƙur'ani a wannan wata mai tarin albarka, mu karanta shi, mu tsaya mai tintintini, mu karatun ta nutsu, mu ga yaya rayuwarmu take a da, mu kwatanta ta da abubuwan da Alƙur'anin nan ya zo mana da su na ɗumbin shari'a da ke ciki. Tabbas za mu gani akwai bambanci, wanda kuma hakan yana buƙatar lalle lalle mu tsaya mu ƙarewa rayuwarmu garan bawul, mu gyara abubuwan da ya kamata a ce mun gyara. Idan baka san ma'anoninsa ba ko tarjamarsa ko ayoyin da sauransu, ga tarjamomi nan na Hausa yanzu suna nan da yawa, alhamdulillah, masha Allah, za ka iya ka ɗauke su ka karanta duk aya, ka karanta ta, ka karanta ma'anarta, ka yi ƙoƙari ka tuntuntuni akan cewar to yanzu menene ya kamata, me ake buƙata gare ni in yi, na karanta wannan ayar, me ya kamata na yi akai. To da haka ne sai kaga ka zamo cikin bayin Allah da za su iya amfanuwa da wannan abubuwan da aka umarce mu da su a wannan. Allah subhanahu ta'ala kuma yake gaya mana wa bayyinatin, kuma ku sani tabbas bayani ne na dalla dalla, bayani ne wanda yake a fili a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ƙunshi bayanai wanda suke masu fitowa fili, bayani dalla dalla. Bayanin me? Min alhuda wal furqan. Bayani ne wanda Alƙur'ani ya ƙunshi bayani na shirya, bayani kuma na shiryan nan an fitar da shi dalla dalla, an bayyana maka tsakanin ƙarya da gaskiya, an baka bayaninsa sala sala, babu wani abun da ya kasance an bar maka shi a cikin duhu wanda za ka ce ba za ka iya fahimtarsa ba a cikin Alƙur'ani, ba zai yiwuwa. Allah subhanahu ta'ala ya riga ya gama tun da ya faɗa, ya ce hudan linnas, wannan Alƙur'ani da kuke ganin sa shirya ne ga mutane. Duk wanda kuma ya bi shi, ya karanta abubuwan da suke ciki, ya aiki da shi, to tabbas zai shirye da shi a nan duniya ya kuma shirye da shi a lahira ta samun kyakkyawan sakamako wanda ƙarshe shine zai shiga gidan aljanna insha Allah ta'ala. Allah ya sa muna cikin su. Sannan kuma wa bayyinatin min al-huda wal furqan, an yi bayani, an kama kalailaice bayani filla filla, dalla dalla, wanda baya buƙatar wani dabaibayi a cikinsa. An riga an maka bayani filla filla akan yadda za ka gane gaskiya ka bita, ka kuma gane ƙarya da ɓata ka kauce mata. To kaga ya kasance watan da za a saukar da wannan kundi, watan da za a saukar da wannan littafi mai girma da falala, wanda shine shiryar al'umma ga baki ɗayansa take ciki, ya zaɓi watan Ramadan ya kasance yana ciki. Kai wannan zai baka damar cewar ka fahimci cewar lalle tabbas wannan watan ba watan wasa ba ne ba, ba wata ne da ya kamata mu yi masa irin riƙonsa kai na kashi ba, wata ne da ya kamata mu yi amfani, mu yi ƙoƙari mu amfanu da dukkan abubuwan da suke cikinsa. Kuma wannan zai ƙara nuna maka, ya fito maka fili cewar wannan wata lalle tabbas yana da miza, yana da fifiko akan ragowar watanni da suke na shekara gabaki ɗaya. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu ta'ala saboda yanayin lokacin, amma insha Allahu a haɗuwa ta gaba za mu ci gaba da bayani akan menene fifikon wannan wata na Ramadana akan ragowar watanni da muke da su na shekara. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, ya dakatar da mu, Allah ya mana gamtakatar. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.